Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawa zuci kashi na 8. Tare suka fita, sai da suka jira Ladi mai aikin gidan ta kawo musu manyan wamas ɗin da kajin ke ciki, sannan suka tafi. Ko da suka je gidan sunan suka bada saƙon. Sai Zainab ɗan Mubarak ta same shi da magana dan Allah ya taimaka ya ɗauko ƙawayenta da suka zo gidan suna. Tunda ita abubuwa sun mata yawa. Namiji kamar da yaran da zaki aike ni? Ba haka nake nufi ba ya Mubarak, dan Allah ka taimaka. Ya sa'ar ka sa baki. Sa'ad da ke gefe ce, ba damuwa za mu ɗauko su. Ta yaya za mu gane su? A cikinsu akwai mai suna Zara, suna nawa ƙofar gidan Alhaji Bawa. Shi dai Mubarak zai je don ta haɗa shi da Allah, amma da ba zai je ba. Haka suka sake shiga mota, inda suka nufi gidan da ta faɗa ɗin. Mubarak ne ke tuƙa motar yayin da Sa'ad ke zaune a mazaunin mai zaman banza. Kamar yadda ta ce suna ƙofar gidan Alhaji Bawa, a nan ɗin suka gansu zaune. Tun kafin su sauke gilas, Sa'ad ya ƙure wadda ke sanye da hijabin kallo. Hannun ta riƙe da waya kamar mai shirin kiran wani. Bai ƙara tantance kamannin fuskar ta ba, sai da ya zuge gilas ɗin, sannan ya yi arba da ita, sai motsa bakin da take yi. Kuma hakan da take yi ke ƙara bawa Dimple ɗin damar fitowa ta kowane gefe. Wace ce Zara a cikin ku? Inda suka shiga motar babu wanda ya ko tari. Sun zauna a gidan baya kamar wanda aka ajiye su. Shi kuma Sa'ad ya mai da hankali wurin kallon Zara ta cikin madubin da ke sama. Da ya ga baya samun damar kallon ta da kyau, sai ya kai hannunsa zai gyara madubin. Mubarak da ke ankara da shi ya bige masa hannu, yana wurga masa hararar takaici. Sannan ya mai da madubin yadda yake. Sa'ad ya murmushi mai sauti yana furta, to ai shi kenan. Su dai su Zara a zaune suke kamar waɗanda aka takure, don gaba ɗaya abin sai ya musu wani iri. Wai yau su ne a motar wasu samari da ba su sani ba. Har gara ma direban da ke tuƙi za su iya cewa sun gane shi, domin sun san fuskarsa a wurin zai. Amma shi dai ɗin ba su san shi ba. Har suka iso gidan babu wanda ya magana a cikinsu. Fita daga motar ma sai da aka musu lamani. Behave yourself, Sa'ad. Wallahi ba za ka janyo min raini ba. Ciwo Mubarak da ya lura da take-taken Sa'ad ɗin. Murmushi ya saki yana faɗin, me ya bar raini a ciki? Ai ba cewa ne ina son ta ba, kawai ta burge ni ne. Mubarak ya sake galla masa wata uwa harara. Ha. Me da wukar, ni ba bakon zafi ba ne. Ya ƙara shi yana maigawa gidan baya na motar. Kuma nan ya hangi wayar da ya gani ɗazu a hannun yarinyar. Aiko da sauri ya miƙa hannu ya ɗauka. Sannan ya juyo ya kalle su duk da za su shiga gidan. Yana so ya kira ta amma bai riƙe sunanta ba. Sai ya samu kansa da faɗin, Dimple. Aiko cak ta tsaya, ba ita kaɗai ba. Hatta Sadiqa da bata san sunanta aka kira ba sai da ta tsaya. A tare suka juya suna kallon motar. Dan daga jin kiran daga can ya fito. Sadi ya ɗaga musu hannu alamun su tsaya. Yana shirin buɗe motar ya fita Mubarak ya riƙo shi. Me za ka yi? Ga dalla wayar ta manta. Ya nuna masa wayar. Sai dai ya sake banka masa wata hararar sannan ya sake shi. Ya buɗe motar ya fita. Ya nufi inda suke tsaye wayar riƙe a hannunsa. Kin manta wayarki. Zara ta kalli wayar da ke hannunsa ta zare ido kamar mara gaskiya. Oh Allah, na manta ne. Ta karɓo wayar a hannunsa tana furta na gode. Shirin juyawa ta yi ya tsayar da ita ta hanyar faɗin. Zan iya samun lambaki? Ta kalle shi. Wani irin kallo da ke nuna masa abin da ya tambaya a wurinta yanzu baƙo ne. Ya yake min wannan kallon kamar wannan ne karo na farko da wani saurayi ya tambayi lambaki. Bai yi ƙarya ba. Idan za ta iya tunawa tabbas wannan ne karo na farko da wani saurayi ya taɓa tambayar ta lambarta. Domin ita ko saurayin ma ba ta da shi. A hankali ta girgiza kanta kafin ta karanto masa lambar, bakinta na rawa. Ya kwafe sannan ya ɗaga mata hannu, ya juya ya nufi motar Mubarak. Yana hasashen yadda za su kwashe da ita. Musamman da ya lura da yadda yake aiko masa da harara tun daga cikin motar. Me kake min wannan kallon kamar na kashe mutum? Da kai ce yana Mubarak ya magana. Hey, kar ka damu, lamba kawai na karɓa. Ni ban ce ina son ta ba. Na gaya maka kawai ta burge ni ne. Ni dai na gaya maka ba za ka jawo min raini ba. Ba za ka yaudari ƙawar ƙanwata ba ka zubar min da mutunci a idansu. Haushi bai sake rufe shi ba sai da Sa'ad ya masa banza. Ya shiga mota ya fara rera waƙa da bakinsa. Shi ma bai sake cewa komai bai ja motar suka yi gaba. Sao Paulo, Brazil. Pedro. Da misalin ƙarfe 6 daidai, alarm ɗin da Juliana ta saita ya karaɗe ɗakin da ƙara. Da kyar ta iya buɗe idonta, ta miƙa hannunta ta kashe agogon da ke side drawer. Tana hamma, ta tashi zaune akan gadon. Akalla sai da ta shafe mintuna 2 zaune akan gadon, bata gama wartsakewa daga baccin ba. Haushin kayo ne sa ta ƙarasa wartsakewa. Hannu ta miƙa ta shafa kankaran da ke tsaye a gefen gadonta. Sannan ta gyara zamanta da dunƙule hannayenta biyu tare da limshe idanuwanta domin karanto morning prayers ɗin da ta saba yi a kullum. Ta karanto addu'a a bayyane kuma cikin harshen Portuguese. Tana gama karantawa ta yi sign of cross ta hanyar taɓa tsakiyar goshinta, ta taɓa kafaɗarta ta hagu, sannan ta taɓa ta dama. Ta Taɓa goshi na nufin invoking the name of the Father. Taɓa kafaɗa hagu na nufin the Son. Ta dama kuma tana nufin and the Holy Spirit. Idan ta buɗe yayin da take sauka daga kan gadon. Cross da ta saka ta fita daga ɗakin, Kayo na biye da ita. Kai tsaye ɗakin Pedro ta shiga, don ko tantama ba ta yi kan bai farka ba. Bilai kuwa tana buɗe ɗakin ta gan shi kwance akan ɗan ƙaramin gadonsa na kwanciyar mutum ɗaya. Yanayin kwanciyarsa kawai idan ka kalla za ka san cewa baccin sace shi ba tare da izininsa ba. Domin a karkace yake akan gadon, ƙafarsa ɗaya ta sauka ƙasa, yayin da system ɗinsa ke ajiye a gefensa kuma a kunne take. Idan aka ɗauki gadon kwanciyarsa da ke ɗakin, babu komai sai kayan motsa jiki da suka ƙunshi treadmill, barbell, dumbbells, sai kuma punching bags da ke rataye a sama. Ko wardrobe babu, hatta kayan saka wasu a cikin chest drawer suke, sai desk da kujera, inda yake ajiye laptop da desktop ɗinsa. Daga gefen katuwar desktop ɗin da ke kan desk ɗin kuma, Rubik cubes ne a zube. Hard Rock, Juliana ta kira tana dukan bayansa. Da kiran motsa yana jin guntun tsaki cikin muryar bacci ya ce, "Juliana, ki ƙyale ni na yi bacci." Juliana ta sake dukansa. "Ka tashi ka yi sallah. Gashi nan har rana ta fito baka yi sallah ba. Haka kaga Ibrahim yana yi." Bai amsa ba ballantana ya tashi dan baccin da yake ji ne ya fi ƙarfinsa. Jiya bai kwanta ba sai ƙarfe 3 na dare. Shi ma kuma baccin ne ya sace shi. Idan baka tashi ba sai na watsa maka ruwa. Bashi ya tashi zaune na ya matsa sumar kansa da hannayensa da ya saka a cikin sumar tasa. Wai ƙarfe nawa ne? Ya miƙe na tambayar ta. 6 da mintuna. Idanuwansa da ke shirya gajiya tare da bacci da ke tattare da shi ya limshe. Sannan ya buɗe. Da ke nufi bathroom, yana jin Juliana na masifa yadda ya birkita ɗakin. Aiki nan kullum cikin ɓatawa ka banni da aikin gyarawa. Fireball kawai. Shi dai bai kula ta bai shige ya rufe ƙofar. Duk kayan da ke zuba a ƙasa ta bata tattare. Wanda ta san a wanke suke, ta saka masa su a cikin chest drawer da yake saka kayansa. Na wanki kuma ta fita da su. Na zubarwa ta zubar. Ko da ta gama gyara ɗakin nasa, falo ta fita ta gyara, sannan ta koma ɗakin da ta shiga bathroom domin yin brush. Tana tsaye jikin sink ta ɗauki toothbrush, ta shafa toothpaste a kai, sannan ta saka a bakin da ta fara goge haƙwaranta a hankali. Daidai da sanda ta ji zuwa wani abu mai ɗumi daga hancinta, wanda ya shaida cewa jini ne. Ai kuwa tana kallon madubi ya tabbatar mata da haka. Da duka ƙofofin hancin nata biyu yake zuba. Da sauri ta ajiye brush ɗin ta kunna famfo ta tara ruwa. Ta shiga ƙoƙarin wanke hancinta. Dikin da ta so jinin ya tsaya abin ya ci tara. Don haka ta yage auduga ta toshe hancin nata da ita. Tana jin jiri. Juliana, da kyar ta iya amsawa jin Pedro na kiranta. A daddafa ta fito daga bayin tana jin ƙafarta da kyar. Tunda ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta gansa tsaye a falo shi da Ibrahim da ya fito cikin shirinsa na tafiya wurin aiki. Sautin takun ta ya saka suka kalle ta a tare, Pedro na faɗin, "Kin gama abincin ne?" Kanta ta girgiza, sanda ta ƙara sauka, tana sake nuke shi ƙasa. Dan ba ta so masa ga audugar da ke hancinta. Ba damuwa. Bari kawai na ɗauki bread na tafi. Dan sauri nake ba zan iya jiran girkin ba. Cewa Ibrahim da ya nufi kicin domin ɗaukar bread ɗin, tunda ba zai samu abincin safe ba. Duk kwanan duniya a gidan yake cin abincin safe rana da dare. Julia, lafiya kuwa? Ya tambaye ta lura da yanayin da ta sauko a ciki. Tunda ta amsa musu da a'a ɗin nan ba ta sake cewa komai ba. Bacin shi kuma ya san halinta kamar yunwan cikinsa, san ba ta ɗaya daga cikin mutanen da suke shiru-shiru. Lafiya mana, ta amsa masa tana juyawa. Ya saurin riƙo tsintsiyar hannunta da ke ɗauke da zanen tattoo na plus one. Ya juyo da ita, kuma hakan ya ba shi damar ganin hancinta da ta toshe. Ba ki da lafiya ne? Ko ciwon naki ne ya tashi? A'a, lafiya ƙalau. Julia, ta kalle shi irin kallon nan na rashin gaskiya. Faɗa min gaskiya. Hannun da take sosawa tana kama kame. Da ina wanke baki ne hanci na ya fara bleeding. Je ki shirya mu tafi asibiti. Kawai ya ce ya nufi ɗakinsa. Ni ba na son zuwa asibiti. Juyawa ya kalle ta hannayensa runguma a ƙirjinsa. Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Saboda zuwa asibitin nan sati 2 ban je church ba. Ina so na je na yi addu'a. In ya so ka bari zuwa gobe sai mu je. Me yake faruwa ne? Ibrahim da ya fito daga kicin ya tambaya yana kallon su. Ganin yadda suke tsaye a fala. Dan Allah Hard Rock, ta saki masa magiya. Je ki shirya, ni kuma zan yi breakfast. Nan da nan ta buɗe bakinta cikin kyakkyawan murmushinta mai kama da dariya. Yanzu kuwa. Da gudu ta yi sama duk da jikinta ba ƙwari. Me faru? Ibrahim ya sake musu tambayar da ba su amsa masa ba. Ciwon Julia ya fara wuce gona da iri. Akwai buƙatar na ɗauki matakin gaggawa. Ni dai ba zan gaji da baka shawarar nan ba, ka yi taka tsantsan. Kar ka damu da ni bro, na san yadda zan yi. Ya ƙara shi maganar da guntun murmushi. Sannan ya nufi kicin yana masa sai an jima. Shi dai bai tafi ba, sai dai gama cinye bread ɗin da ya ɗauko sannan ya fita. Zaune yake kan wani dogon benci da ke kan hanya, ya ɗaga kansa sama, idansa a rufe, yana sauraron waƙa Prado No Bailawo, Yayin da Kayo ke ɗaure a gefen bench ɗin da yake zaune a kai. A hankali yake gyaɗa kansa, ba wai yana jin daɗin waƙar da yake saurare ba, ba kuma wai yana fahimtar waƙar ba. Sai dan wasu amsoshi da yake samu yayin da yake kutsawa cikin nazari. Ba wai kunna waƙar yake don nishaɗi ba, ya kunna ne kawai don ya toshe kunnuwansa da headphone ɗin da ita, domin ta nisanta shi daga hayaniyar jama'a da ta duniya, ta yadda zai samu damar yin tunani akan halin da suke ciki. Waƙar da yake ji ba ta hana shi jin sanda aka kaɗa ƙararrawa da ke saman church ɗin unguwarsu da ya saba kawo Juliana ba. Don kamar yadda ya saba raka ta a duk ranakun Ladi, yau ma shi ya rako ta bayan sun yi breakfast. Duk baya shiga cikin suka zo, ita za ta yi ciki, shi kuma ya zauna akan bencin da ke tsallaken church ɗin. Idan sai buɗe tare da cire headphones ɗin da ke kansa. Ya gyara zaman sai yana kallon sanda aka buɗe ƙofar church ɗin. Mutanen da ke ciki suka soma fitowa ɗaya bayan ɗaya, yana kallon fuskokin kowanne a cikinsu. Har ya tsinto tata a cikin taron mutanen. Tun daga sanda ta fito har sanda ita ma idan ta kai kansa. Sanye take da farar strapless shirt, ƙafafunta cikin fararen basic sneakers. Bakin gashin kanta na naɗe cikin messy bun. Hannunta na damar riƙe da Bible. Akan Bible ɗin kuma akwai wata farar takarda kamar katin gayyata. Tun kafin ta tsallako ya miƙe tsaye, tana tsallakawa inda yake, ta miƙa masa katin gayyatar da take riƙe da shi. Yana karɓa ta tsugunna, ta shiga kunce chain ɗin da ya ɗore Kayo abincin da ya zauna. "Wannan fa?" Pedro ya tambaye ta yana jujjuya katin, cike da neman ƙarin bayani. Katin gayyatar ɗaurin auren Matilda ne. Ta faɗa masa daidai da yadda ya karanta a jikin katin. "Matilda, aure za ta yi?" Juliana ta miƙe tsaye bayan ta kunce Kayo tana kallon sa. "Da sai ta zo na ta jiran ka bayan kai kuma ba auren ta za ka yi ba? Dama ni na taɓa cewa ina son ta ne? Baka taɓa ba, amma ka san tana son ka ai." Murmushi mai sauti yana jujjuya katin a hannunsa. "A ganin ki zan yadda na tafka kuskure irin na mahaifina?" Yi fasali yana girgiza kansa, har abada. Juliana ta gane nufinsa. Abin da yake nufi shine ba zai kuskuren bin hanyar da za ta zama silar tarwatsewar rayuwarsa a yau ba. Ba zai aikata irin abin da mahaifinsa ya aikata ba. Kuma ta nan ɓangaren yana da gaskiya, domin ruwan da ya dake ka shine ruwa. Kafin ta dawo daga tunanin da ta tafi, har yayi gaba ya barta a nan a tsaye. Kayo ta ɗauka sannan ta bi bayansa. "Ranar Litinin ne auren, za mu zo? In kina son zuwa ba zan hana ki ba." Ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. "Tare da kai nake son zuwa ai." Sai yanzu ya kalle ta. "So yake mutane su zage ni? Su ce na ƙi aurenta kuma na zo shagalin bikinta?" Ki rabu da mutane, ra'ayinsu ba ra'ayi ba ne. Duk inda zaki ki guje wa maganar mutane sai ki riske ta a gaba. Don haka duk abin da yake son yi ki kawai. Matsawar hankalinki ya kwanta da abin. Idan ban manta ba, waɗannan kalaman ka ne. Ta zayyano masa maganar daki-daki kuma a yanda ya saba faɗa mata. Ya girgiza kansa alamun shi fa ba zai je ba. "To idan har ba za ka je ba, ni ma gobe ba zan je asibiti ba." Cikin sai yana kallanta ta wani haɗe rai kamar gaske. "Kar ki manta ranar Litinin akwai school. Kawai zan baki ki skipping saboda kina son zuwa bikin. Amma shine hakika samu bakin ƙalubalanta ta? Kuma dai me, idan baka yadda ba zan je asibiti ba. Fakat." Goshin sai dafi yana kallanta. Daga zuwa bikin Matilda sai me? Ya ci gaba da tafiya ya fita tana dariya ƙasa ƙasa. Ta bi shi tana faɗin zai kai ta sayayya kuma zai kai ta a gyara mata kai. Sannan shi ma sai ya sayi sabon kaya saboda duk nasa tsofi ne. "Kayan nawa ne tsofi?" "Eh mana, yaushe rabon da ka sayi sabon kaya?" Ya yi shiru dan ya manta. "To don haka dole ka sayi sabbin kaya. Don ba za ka je wurin bikin nan da tsohon kaya ba." Idan sai juya cikin gajiyawa akan wannan magana auren Matilda da ake son tada masa zaune tsaye a kanta. Akira zaune take akan reshen bishiya yayin da take kallon ruwan kogin da ke kusa da bishiyar. Kafar da take lilawa tana jin daɗin yanayin ranar da yau. Wataƙila dan bata shiga cikin gari ba ballantana hatta haɗu da wani abu da zai bata mata rai. Yasa take jin haka. Amma koma dai menene, yau tana cikin farin ciki. Tun daga nesa ta fara jiyo alamun takun sawayen mutum cikin gudu. Aiko da sauri ta juyo. Daidai da sanda in jawo kama trunk ɗin bishiyar da take kai da nufin girgizawa. Aiko kafin ya kai ga girgizawa, ta yi sauri ta kankame trunk ɗin daga sama. Ganin ta tsorata tun kafin ma ya kai ga jijjiga bishiyar, ya sa in yin dariya har da riƙe ciki. Akira ta kumbura baki tana kallon sa da alamun jin haushi. "Ban san cewa tsoron naki ya kai haka ba ai." Cewa Injau bayan ya gama sheƙa mata dariyar muguntar da yake. Bakin da ta sake kumburawa tana sakin trunk ɗin da ta kama tare da ɗauke kai. "Akira," Injau ya kira sunanta, amma bata kalli shi balantana ta amsa. Kama bishiyar yayi hau sama sannan ya zauna kusa da ita. "Kin ga abin da na kawo miki?" Ya faɗi yana miƙa mata ɗan itaciyar da ya ɗauko cikin jakar da ke rataye a wuyansa. Sai ta kalle shi sannan ta kalli ɗan itaciyar. "Kina so?" Ta gyaɗa kai tana dariya. Don gaba ɗaya rayuwarta ta ginu ne akan cin 'ya'yan itatuwa. Tunda ba ta da wurin zaman da ya wuce cikin daji. Sake miƙa mata yi, ta miƙo nata hannun za ta karɓa. Sai ya janye.
Ta kalle shi da mamaki. Ka bani mana. Sai kin ce kin daina fushi da ni. Na daina fushi da kai. Ya iya bata. Ya tsaya yana yi mata kallon ban yadda ba. Kin tabbata? Na tabbata. Yanzu dai ka bani. Ta miƙa hannu za ta karɓa sai ya ɓoye a bayansa. Kin tabbata kin daina fushi da ni? Ayya, na ce na daina. Ta ƙara shi tana ƙwace ɗan itaciyar daga hannunsa. Babu tunanin goge shi ko wankewa, kawai ta saka daddauɗan haƙoranta ta fara ci. Yau ina ne kan ba? Tun da ya zo ya kawo min nama da safe bai sake dawowa ba. Ta cilla masa tambayar bayan sun kwashe sama da mintuna 3 zaune a wurin. Ita tana cin abin da ya bata yayin da shi kuma yake aikin kallanta. Ah, ni kan ba? Sun tafi dajin Muwaci. Ta jinjina kanta lokacin amsar tasa bata shiga cikin kwakwalwarta ta zauna ba. So biyu kawai ta kiɗa kan nata, an ukun kuma ta tsayar da shi cik a iska. Me? Dajin Muwaci? A sanin ta mutanen garinsu ba sa shiga dajin Muwaci, in har ba gasar sarautar da aka saba sakawa shekara-shekara ce ta zo ba. Suna shiga dajin ne domin su sabunta kayan farautarsu. Dalilin gwabzawa a gasar farauta da sarkin ƙauyen Kinkin ya saba sakawa a tsakanin matasan ƙauyen duk shekara. Gasar da har zuwa yanzu ba a taɓa samun mutum ɗaya da ya nasara ba, domin duk wanda ya tafi baya dawowa. Shi kansa dajin da suke shiga farautar ba shi da maraba da sunan mutuwa. Kuma duk da haka har gobe ba su daina zuwa farautar ba. Da sauri ta juya kanta ta kalli Njau da ya kula da subutar bakin da ya yi. Dajin Muwati, me za su yi a dajin Muwati? Da sauri girgiza kansa. Don baya so a gida ta san cewa Nikamba ya shiga gasar ta wannan shekarar, tunda Nikamba ya buƙaci a ɓoye haka. Ba dajin Muwati nake nufi ba, dajin Kwazi nake nufi. Shiru ce tana kallon sa, kallon tuhuma. Njau? Hmm? Ya amsa yana ɗauke kansa, don baya son kallon da take masa. Ka faɗa min gaskiya. Ya za a nemi ki ƙarya a kiya, ko da can kallon maƙaryaci yake min? Ta girgiza kanta, ko ɗaya, kawai da zuciya ta ce bata gamsu ba. To gaskiya na faɗa. Ta sake jinjina kanta. To, ta faɗi kawai. Don ko bata yadda ɗin ba. Ita za ta ba wani labarin yadda Nikamba yake matuƙar son shiga gasar farautar nan, amma duk shekara sai ta hana shi. Ba abin mamaki ba ne in aka ce ya shiga gasar ba tare da saninta ba. Zara. Ba su suka dawo gida ba sai sanda ake dab da kiran sallar magariba. Dalilin da ya sa hankalinta tashi kenan. Sanda za ta fito sai da mama ta ja mata kunne akan kada ta bari magariba ta mata a can. Kuma kasancewa ta saba mata faɗa irin wannan, ya saka ta kasa sukuni. Hanna fef ɗin da ta ɗauko su tun daga gidan sunan ta sauke su a gefen hanya. Ita ta fara fita daga Napep ɗin, ko yanayin tsayuwar ta ka kalla, za ka san cewa hankalinta ba a kwance yake ba. To yake Dimple, dole gaggawa da yake yi ta me? Ba gashi mun iso kafin a kira sallah ba? Cewar Sadiqa lokacin da take ba wa Mina Pep ɗin kuɗinsa. Ba za ki gane ba Sadiqa. Sai kin san halin mama. Yanzu sai kiga ta yi fushi saboda na karya dokar da ta kafa mana. Mama ita kaɗai ba. Ko sai adali idan suka dawo gidan suka gabana nan dole raina ya ɓaci. Ki dai mu je kawai. Ta zagayo sanda Mina Pep ɗin ya ja a basa ya gaba. Jirawa suka yi zuwa wani layi, amma duk da haka Zara ta fi Sadiqa sauri. Sai da ta gaba take tsayawa jiran Sadiqa. Dan Allah Dimple ki sauƙaƙa wa kanki. Kin ga fa har yanzu ko sallar ba a kira ballantana a shiga. Kuma ba ki ga duhu ya fara shiga ba. Ni fa duk abin da zai jawo min matsala gudun sa nake yi. Sadiqa ta taɓe bakinta. Ni batun wannan saurayin ma nake so na miki. Da saurin da take sai da ta tsaya, ita ma Sadiqan dakatawa ta suna kallon juna. Na tambayi zai waye shi, kuma wallahi idan kika san waye shi sai kin yi mamaki. Zara ta ɗauke kai da cigaba da tafiya. Me wani abu na musamman a tattare da sanin waye shi ɗin? Akwai mana. Zai ta ce min ɗan sarkin garin nan ne. Me? Tambayar ta fito daga bakinta ba tare da izininta ba. Sadiqa ta yi murmushi. Eh mana, inda kika ji na faɗa ne. To sai me kuma? Ai dai ba cewa yana sona ba. Ban ce ina son sa ba Ida. To me wani abu a ciki? Kina idan ya ce ina son ki zaki amince? Tambayar ta girma tunaninta. Domin guje mata sai ta jiyo ta kalli Sadiqa a cikin duhun magarbar da ya fara shiga. Ni zan wuce gida sai mun haɗu gobe. Tana kaiwa nan ta juya da sauri tana tafiya kamar za ta kifa. Ko juya ba ta yi ba ta kai ƙofar gidansu. A kusa da guntun gargarin da ya rage a ƙofar gidansu ta ci birki. Tana hakikan wanda ta yi gudu daga Ringim zuwa dutse. To yi ma me na ɗora wa kai? Me na tashin hankali a cikin wannan lamarin? Ya ce yana son ta ne? Ko ita tana jin sansa a ranta? Babu ɗaya. Okay fine. Me zai hana ta tattara wannan trash ɗin da ke son kawo mata matsala a rayuwa ta watsa su gefe ta fuskanci abin da yake gabanta? Numfashi mai nauyi ta furzas tana girgiza kanta. Dream wayar da ke hannunta da ƙarfi tana kallon ƙofar gidansu. Da a baya idan ka zo a lokaci irin wannan, za ka samu almajiran mahaifinta zaune suna karatu. Yanzu ko wurin ba kowa sai gargaran da suke zama a da.
Da kuma rumfar da ke ƙofar gidan inda almajiran ke zama da asuba ko da yamma. Kafafunta ta ja ta ci gaba da tafiya, bakin ta ɗauke da sallama ta shiga gidan. Tsakanin ƙarshen sallamar da mama da kuma fitowar muryar limamin unguwarsu, cikin rangaɗa kiran sallar magariba, ba a ce ga wanda ya riga wani ba. Kin dawo a daidai, ciwon mama tana dubanta. Murmushi dai tana kallon yata da ke zaune a tabarma ɗaya da ita da mama. Ta gaishe da yata, wadda ta baje wasu labulaye curtains a gaban mama, alamun dai cinikinsa ake, kuma ta san ba kowa za a siya wa face ita. Tun tana high school mama ta fara tara mata kayan kicin da ɗan abin da ba a rasa ba na kayan aure. Lokacin har dariya take idan mama ta ce gashi ta siya mata abu kaza saboda lokacin aurenta. Idan dai dariyar mama kan ce, "Zara kenan. Ki daina dariya, aure da mutuwa lokaci ne. Yayyanki suna iyaka bakin ƙoƙarinsu a kanki. Ni taya su kawai nake yi, kuma ina rage musu nauyin da zai hau kansu a lokacin aurenki." Har yanzu tana iya tuna hakan. Anti Dimple, Barira ta zo ba nan. Cewar Waida da ke cin tuwon dare, a lokacin har ta shiga ɗaki ta sauya kaya ta fito domin ɗaura alwala. La haula fi sha'atin layi. Kin gani na manta ma. In ji mama da ta mance da zuwan Barirar. Saboda sanin ta zo zaran bata nan. Mama ta ce idan ta dawo za a gaya mata ta zo ba ta same ta ba. To bari ne sallah sai na je gidansu. Na san ba zai wuce akan magana hular da ta ce zan saro mata ba ne. To ai da manzon ban zan bashi da amfani. Ke ma da zaki ji tawa da ki riƙa sana'an nan. Ke kin yi sallan ne? Mama ta ƙare tana taɓa wuta da ke zaune kusa da ita. Mama, na yi fa. Kin manta san da zan yi sallah kika ce na zuba ya ta ruwa a buta? Warai an yi haka, na manta ne. Mantuwar tsufa ce. Haka sai irin yarinya ni ce ni tsufa? Da sauri da ta miƙe riƙe da kwanon tuwonta tana dariya. Ganin mama na lalaban carbinta akan tabarma. Ya san kuma ana samun carbin nan. Babu abin da zai hana shi sauka akan fatar jikinta. Zara da ke alwala ta musu dariya, da lamarin na mama da auta sai kallo kawai. Ai da gaskiyarta, mantuwar taki ta fara yawa a hagu. Faɗin ya ta da ta idar da sallah. Mama ta yi murmushi kawai tana shafa gwiwar kafarta. Auto, ɗauko mana fitilan nan. Ruwaida ta amsa, sannan ta fito riƙe da fitila ta kunna ta ajiye musu a tsakar gida, saboda su yi maganin duhu. Yawa ya ta, wace magana kika ce zaki min? Mama ta tuna wa ya tabbatar maganar da ta ce za ta mata tun zuwan ta gida. Abin kada a sarkin zance, ai tuni ya ta gyara zama. Ina yarinya can da nake gaya miki ta gama da abu kamar ciwon ƙwaƙwalwa. Mama ta gida kai don kuwa bata mance ba. To yanzu dai suna neman wadda za ta riƙa kula da ita kuma tana taya ta kwana. Kar ki so ki ji irin kuɗaɗen da suka ce za su biya duk wacce ta yadda za ta kula da ita. Shi da alhini mama ta girgiza kanta. Ai ko zai yiwu ya samu wadda za ta kula da ita. Duk da yanzu mutane neman kuɗi suke yi kamar su yi sata. Amma idan Allah ya sa suka dace za su iya samu. Ya ta yi wani murmushi. Yo ai an na samu musu ita. Wace yarinya ce wanda mai zuciyar ƙarfe da za ta yadda ta kwana ɗaki ɗaya da mai aljanu? Mama ta tambaya tana kama baki. Eh to, ni dai tun sanda suka bani aikin nemo yarinyar ban hango kowa ba face Zara. Kwaf sautin faɗo wayar da ke riƙe a hannun Zara ya fito daga ɗaki. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Kar ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuci da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.